Masu zub da ciki, kasan wani har wata 7 zai iya zubarwa. Eh, akwai wadanda har zuga shi ake, shi ciki ko wata nawa ne zai iya zubarwa. Za a kira jaririn ranar alkiyama a ce ka tambayi likita me ka mishi ya kashe ka. Zai je tambayi shi, ce mishi, malam, me na maka kashe ni? Wacce ta ba da shawara a zubar da cikin ma za a tura mata yaron, a je ya tambaye ta ce, me na miki kika ce a kashe ni? Me na miki? Uwar zai zo ya tambaye ta ce, mama, me na miki kika kashe ni? Shi yasa ki kika je kika yi zina? Shi yasa ki? Yanzu a satin nan ganin ma na bai yara biyu aka samu jarirai an zubar da su, an haife su an zubar da su, ɗayan yana motsi, ɗayan ya bushe ya mutu. Ran Laraban nan muke abun nan ɗin a nan a wajen karatu. Yanzu masifar da take faruwa kenan. Ɗan lungu haka ya samu an saka jariri an tafi. To me laifinsa? Me laifinsa? In ba ki son sa, in ba ki son rayuwa da shi, ki ɗauke shi ki kai shi gidan marayu, ki ajiye shi, Allah zai raya shi. Da ki je ki jefa shi a bola, da ki je ki jefa shi a kwatami, da ki je ki jefa shi a shadda, ga gidan da ake tara marayu, in ba ku so ku je ku sa su abu, Allah zai zama gatansu. Amma ku naɗe su a cikin leda ku je ku sa a dustbin, me ya miki? Me ya miki? Laifinsa na mene? Ba shi ya miki cikin ba, ba shi yasa kika haife shi ba, laifin me ya miki? To duk wannan ka ce babu hisabi? Haba mana, ai ba zai yiwu ba. To wannan fa wadda suke da hannu akan abin kenan, balle haka kawai ku zo ku kwashe 'ya'yan mutane. Da a yi hisabi, da a yi hisabi, da a yi hisabi, da a yi hisabi. Wallahi yadda ka gan mun nan a tare, wallahi yadda ka san mafarki haka wata ran da ka gan mu duka a gaban Allah. Wallahi, wallahi